Wallahi Malam Lawan ya kasa mu mara mishi akan son zuciya. Wallahi ya kasa wai mu goyi bayansa akan abin da son zuciya ne. Wallahi bai taka kara ya karya ba mu abun. Addinin mu ya fi mana komai, annabin mu ya fi mana komai. Amma dai iya abin da muka faɗan nan, fahimtar mu kenan. Waɗannan sifofi da kuke cewa ya yi ɓacal a kansu, in ma ya yi ɓacal ɗin, to ya raba su ne da Annabi, bai jingina su da Annabi ba. Amma inda ya yarda sifar Annabi ne, ko hularsa ne ya soka, to da hukunci ya tabbata a kansa. Yanzu in ana so a hukunta shi, a tabbatar mishi haihuwa da kaciya yana da alaka da Annabi, haihuwa da tozali sifa ce ta Annabi, to shi kenan sai a kama shi a hukunta shi. Amma in dai kun yadda ya kore ne, to tun da ya kore, ko me ya faɗa ma ai bai shafi Annabi ba, tun da ya ɓamɓare abun a jikin Manzon Allah.
Wa inna ilaihi raji'un. Wa'annan mutanen ba ƙananan tantagaryen jahilai, jahilai da kakurai da ƙiƙai da ba su san ma me suke ba, wallahi tallahi. Wai yadda suke jahilai, wawaye, takwalaye, haka suka ɗauki wai dukkan mutanen duniya suke. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka ji maganin da yake faɗa. Kamar ba su ne nan suka ce duk abin da Sheikh Abdul Jabbar ya faɗa korewa ne yake ga fiyayyen halitta, kowa sani. Amma kamar ba su ne suka zo suka ce wannan abin da Abdul Jabbar cin mutuncin fiyayyen halitta ne, don haka a kama shi, a ɗaure shi, a kashe shi. Wanzu kuma shi ne yanzu suke zuwa suna faɗan cewa waɗannan abubuwan da shi wannan la'anannen Allah yake faɗa ai korewa ne yake ga fiyayyen halitta, don haka duk abin da ya faɗa daidai ne. Kuma ya kamata kenan abin da ya ma girmama shi ya kamata a yi, kuma a tabbatar da cewa shi masoyin fiyayyen halitta ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayannan mutanen da irin wannan fikir, dan Allah ku ƴan uwa musulmai ahlus sunna da kuke bin wayannan daƙiƙan malamai, dan Allah ina hankalinku, ina farfesoshi da doktocin ku da suke nan, waɗanda suke da addini, suke da ilimi na addini da na boko, duk ina suke? Kaga mutuwa farfesa ne da katir, ga su na doktoci, wai ahlus sunna ne, amma sun kasa fahimta. Ina karatun naku yake? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanda bai gama firamare ba, yaro da yake da hankali da tunaninsa ya san wa'annan malaman batacci ne, sun ɓace. Wa'annan da katir ɗin da suke ta kuri ahlus sunna, duk ina suke? Ahlus sunna wal jama'a, dan Allah ina ku, ina malaman nan naku suke, wanda kuke kira da katir professors, ina suke ne? Me amfanin su a duniya? Karatun na banza ne, na shirme ne kenan. Wayannan mutanen su zo suna irin wayannan maganganu, sannan ku kuna bin su. Ku yi amfani da ilimin da kuke da shi mana. Idan kun sha ne a wannan dakatar da kuka samu na sunna din, in kun samu a cikin su ne dama tun farko, tun kuna karatun matakin firamare an ɓata muku kwalin ku ne, to kun yi na boko ai. Sai ku yi amfani da ilimin ku na boko mana. Ku gane cewa waɗannan mutane takwaloli ne, ba san abin da suke ba, amma duk kun zo kun dama abin. Ilimin naku na boko na addinin dama tun farko, tun tushe na farko dama lalatacce ne. Kuma duk ginin da aka ɗora shi akan toka dole ya rushe. Mun yarda cewa ya lalle malaman nan naku da katir na professorship sun kunna na addini wanda suka shafi ahlus sunna wal jama'a, su ginin toka ne. To wannan karatun na boko na zamani kuma fa, ai mun san shi ba an assasa shi ba ne a ginin toka, don su sun san abin da suke. Ku tun da naku ginin toka ne, an ɗora shi ne tun farko ba akan gaskiya ba, dole a samu wannan matsaltsalin. Da Allah ku masu ilimi na boko ahlus sunna, dan Allah ina kuke ne? Ina kuke da kuke barin wa'annan mutanen wasu na jagoranta ku a matsayin malamai, da irin wa'annan maganganun da suke, da irin hadisan da suka sa a cikin littattafan ku kuna karanta kuna gani? Me amfanin wannan ilimi? Mal ilmu illa amalu bihi. Haba, haba mutane, dan Allah ku daina irin wannan abu, ku tsaya ku yi nazari. Wallahi malaman nan da kuke gani, ko da za a sa ku kabari ɗaya ne, azabar ku da tasu ranar gobe kiyama, wallahi narko narko za ku ji. Ba za su taɓa yi muku amfani da komai ba in ban da wutar da za su ƙara muku na bala'i. Kuna da hankalinku da iliminku, kun bari wa'annan malaman sun ɓata muku kwakwalinku. Wa'annan malaman fa su ba sa buƙatar wa musu wa'azi ko a musu nasiha. A'a, wallahi wannan duk kai kai a banza. Amma wa'anda ya kamata su a yi musu wa'azi, a musu nasiha, masu boko, wa'anda suka sha sun yi karatun boko, sun san abin da suke, to su yaka kuma suna bin wa'annan malaman, su ya kamata a yi ma nasiha su gane eh lalle wa'annan malaman batacci ne, su manta da yanayin su. Amma su ma suna nan suna bin su, suna abin nan, suna takbiri, suna wa'azi na shirme, suna musu takbiri, suna goyon bayan su.
Kaga mutum wai shi doctor ne, abin da ya shafi Ahlus Sunna shi yayi karatun su waye littattafan duk ya san komai, abin da ya shafi tabarin Qur'ani ya abubuwa har ya kai doctor, professor, ga sunan, amma ba abin da ya sani in banda cin mutuncin fiyayyen halitta. Kuma littattafan da suke wannan abun ya ɗauke su, runguma su, ya sa su a gaban shi ko kuma a shagon shi ya jera su, ka gansu ga sunan kamar wani kan mahaukaciya, ga sunan a cikin ɗakin su littattafai har ƙura, wasu littattafan a canza wasu, ka ji kuɗaɗen da ake kashewa akan littattafan, amma za ka zo ka ga abin da suke koyar da mutane in banda shirme da ta'addanci shi kenan a cikin mutum ya zauna shi malami ne, shi dakta ne, shi waye ne, kaza da kaza. Da Allah ka ji wannan misalin da ya bayar, wanda akan wannan abin suka ɗaure Sheikh Abdul Jabbar, akan shi ne suka ce a kashe shi. Ya zo ya faru a kansu. Wallahi maganan da wannan malamin zan ƙara maimaita ta ya faɗa gaskiya ne. Wallahi ko an shekara 1000 ana kashe masu wannan cin mutuncin fiyayyen halitta, ana ɗaure su, ana musu mene, ana komai, wallahi sai dai su ƙaru. Abin da zai kawo ƙarshen su, in dai ba wannan hanyar da aka bi za a bi ba, a ƙona wa'innan littattafan, ayi bikin ƙona Sahihul Bukhari da Muslim ba, ayi bikin ƙona su ba, da wallahi sai bayyana Imam Mahdi alaihi salam shine kaɗai zai kawo ƙarshen wa'innan mutane. Amma wallahi in ba abin da dama abu biyu ne nace, ko dai a ƙona wa'innan littattafan a duniya kowa ya gani ayi bikin ƙona su, kuma duk wanda aka ga yana karanta ya ɗauko littafi a ɗauki hukunci a kan shi, in dai Sahihul Bukhari ne ko Muslim, a ɗauki hukunci a kan shi. Wannan shine na farko abin da ya kamata a yi a zauna lafiya ba tare da an ci mutuncin fiyayyen halitta ba. Idan ko ba shi ba, na biyun sai dai bayyanar Imam Mahdi alaihi salatu wassalam, shi ne kaɗai. Saboda haka wannan maganar da ya yi da suke yi, wallahi da zaka bi malaman nan nasu gabaki ɗayan su, ban cire ma ba, duk gaba karan kata kaf ɗin Ahlus Sunna wal Jama'a, domin an kauce wa tsarin koyarwa fiyayyen halitta ne. Wallahi kana fitowa da shi ba za ka samu awa ɗaya kai minti 10 ba za ka samu ko minti 20 suna magana a cikin in dai za su yi bayani ne kan hadisi, kai ko ayar Alkur'ani za su fasara ma, wallahi sai sun fassara ma abin ra'ayinsu. Ballantana hadisan da suka kirkiro na ƙarya ma, shi wannan kama ƙyale shi kawai, zaka ji tifka da warwara, tifka da warwara. Dalilin da yasa da yawa mutane waɗanda suke ba musulmai ba ne sun shiga addinin nan, suna shiga su dama sun yi karatun su, suna da ilimin su na boko, ba za ka ba ta nan suka sha ba, ba daga Ahlus Sunna suka sha tun farko ba. Wallahi suna shiga sun fara karatu littattafan sunan suna duba kawai sai su ce sun bar musulunci, saboda sun ga kawai soki burutsu ne da shirme kawai, tifka da warwara kawai. A cikin littattafan ne kai da kanka za ka ga yin musuluncin ma in kace za ka yi shi wuta za ka. A cikin littattafansu yin musu yadda suka ci mutuncin fiye halitta a duk duniyan nan, ba wanda suka nakasa suka tauye darajar shi kamar fiye halitta, duk a cikin littattafansu. To ta za a yi ka bi wanda su ba ta yadda za a yi a cikin littattafansu ne fa. Su da kansu suka ruwaito kuma suna karanta ma 'ya'yansu da sauran mutane, ko wanda ya musulunta yanzu sai an ya tabbatar da haka cewa a duk duniya kowane mutum wannan hadisin kaɗai wallahi ya isa mutum ya bar musulunci. Wannan hadisin guda ɗaya wallahi ya isa mutum ya bar musulunci. Duk duniya babu wanda shaiɗan ba zai shiga zuciyar shi ya sa wani abu ba sai dai kawai Isa ɗan Maryam. Wato shaiɗan zai iya shiga, kana da rabon shaiɗan ya sa ka aikata wani abu da ba, amma banda Annabi Isa. To ta ya za a yi, waye ya kamata ka bi a duniyar nan? A kowane annabi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan hadisin wallahi shi kaɗai idan mutum mai hankali ne, mai tunani, mai girmama hankalin kansa, zai tabbatar da cewa kai, wannan bai ma kamata a ce an bi, ai kawai Annabi Isa shine the best. To dole ko da Kiristan ne ya musulunta ya zo ya ga wannan abu zai koma gidan shi. Idan kuma wanda ba Kiristan ba ne, kafiri ne kawai ya musulunta ya ga wannan, to kuma gashi yana ganin Kirista suna magana akan Annabi Isa da fiye halitta, akan darajar shi da sauransu, wallahi zai bar musulunci ne ya koma Kiristancin shi. Wannan shine. Da ƙarshe wannan hadisi suke magana wa iyayen fiye halitta, wa iyazu billahi. Manzan da su ai da yawa wanda ba musulmi suna buga misali shi, wanda ba zai ceci iyayen shi ma kasa ceton iyayen shi ne zai cece ka ranar gobe kiyama, yaushe zaka bi shi? Wallahi hadisan suna da yawa, in kace zaka bi su barin musuluncin nan shine mafi a'ala. La'anatullahi alaikum ajma'in wa man shaya'akum ahlus sunna wal jama'a. Allah ya ƙara tona asirinku, Allah ya ƙara tona asirinku, Allah ya ƙara tona asirinku. Wannan shine kawai. Assalamu.